Duka abubuwan da ake faɗa akan gwamnatin jam'iyyar APC ta mai girma shugaban ƙasa yau ya nuna wa duniya cewar duk wani mai zargi a ciki ɗan ɗaya ni ma yanzu ya yarda. Yanzu ka duba akan harkoki na tsaro wanda muke ta faɗa wa duniya cewa gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta gaza cika kai bantanta a wajen al'amurorin talaka. Ɗauki misali kamar cin yaƙar cin hanci da rashawa da tattalin arzikin ƙasa da magana hanya, ruwan sha, lafiya, ilimi. Duka wannan gwamnatin yau ina tabbatar ma ta gaza kai bantanta a wajen al'ummar Najeriya. Yanzu ɗauki misali harkar tsaron nan. Yau ga shi ƙasar Amerika ta nuna wa duniya cewar wannan abin da 'ya'yanta suke faɗa akan harkar tsaro, akan harkar mai girma shugaban ƙasa, akan harkar APC ya tabbata ta gaza, domin akwai zargin jihohi 17 za a iya kai musu hare-hare wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ɗauki magana akan harkar lafiya. Yau duk kuɗin talaka wanda ya zaɓi wannan gwamnati ya kare mata mutuncinta akan harkar ta zo ta taimaki al'umma, yau duk kuɗaɗensa ya ƙare. Yau tattalin arzikin nan ina tabbatar ma gashi ya je ƙasa warwan, ba gwamnatin da ta kai shi ƙasa irin wannan gwamnatin ta APC. Yanzu gashi nan ya nuna maka cikamakon cewar shi ɗin ne dai, kamar yadda shugaban shura na ƙasa Dakta Malam Ibrahim Shekarau ya faɗa cewar APC nan dai APC ce. Mai girma shugaban ƙasar nan shi ne ɗin dai ba a canja su tuwo suna. Yanzu gashi nan zai canja al'amuran kuɗi wanda ƙasar ba tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda masu falsafa suke faɗa cewar wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido a cikin wannan gwamnatin ba.
An ce akwai maƙudan 'yan siyasa da ma masu kuɗi da suka ɓoye wasu kuɗaɗe da ya kamata su fito da su, amma har yanzu su shiru.
Wannan abun duk ba zai hana mai kuɗi cewar ya ci gaba da harkokinsa na kuɗaɗensa ba. Amma dai ba wanda zai cutu irin talaka. Ina tabbatar ma yanzu abin da ya rage masa ya ɗaura mutane shekara 300, shekara 400, shekara 150 kamar yadda ya a baya.
Kamar ya ɗaure.
A ɗauri mana, ai a baya ma ya yi canjin kuɗin nan saboda shi mulki ne na jari hujja. Mai kuɗi ya ji daɗi, talaka ya daɗa shiga ha'ila ha'ula. Yanzu kuma abin da ake ciki kenan a wannan gwamnatin. Mai girma shugaban ƙasa za su yi ikirari ko su yi talla na wannan ɗan takarar shugaban ƙasar jago-jago, ko kuma in ce mai tafiya ta-ta-ta, wanda ina tabbatar ma duk Najeriya, duk jam'iyyar Najeriya ba mutum lafiyayye ɗan kasuwa wanda zai kula da harkar noma da ilimi da kiwo da tattalin arzikin ƙasa da harkar tsaro, wanda a ƙasarsa a jihar ma sai da ya tabbatar da ya kori wa'annan mutanen masu kidnapping, shine Alhaji Atiku Abubakar. Kai da ke da ita da su ɗauki suna ma guda ɗaya, wannan an ce Alhaji Atiku Abubakar, wannan an ce Bola Tinubu. Wanne za ka iya zaɓa? Wanne ya fi burge ka?
Ai shi ma alhajin ne ko?
Wannan ya rage ba ban taɓa ji ana faɗa ba. Saboda haka wannan shi kowa ya san shaƙiƙin ɗan kasuwa ne, kuma ya haɗu da mashawarci shugaban shura na ƙasa wanda akan harkar ilimi ma Dakta Malam Ibrahim Shekarau za a kula da shi, akan harkar tsaro za a kula da shi, a inganta ma'aikatu, a inganta duk wani abu, duk lokal gamman ba wani ɗan takara da ya isa ya bugi ƙirji ya ce zai bai lokal gamman kuɗaɗensu. Wannan shugaban ƙasar ya taɓa bin yarima ya sha kiɗa, ya ce duk gwamnan da bai ba lokal gamman kuɗinsu ba za mu rufe akawun ɗinsu. Amma mai gari ya waya da suka ci za su yi impeachment ɗinsa, yau ya tabbatar da abubuwan da suke jin daɗi bai kare musu ba domin jin daɗin talaka, a dan dai su ji daɗi. Ina tabbatar ma ba wani mahaluki da zai kuma ya sha'awar wata jam'iyya in ba jam'iyyar PDP ba a faɗin Najeriya tun daga sama har ya zuwa ƙasa, wadda ina tabbatar ma kowa yana yi wa Alhaji Atiku Abubakar fatan alheri. Yanzu ba wani ya taɓa rantsuwa cewar in Atiku ya isa ya shiga Amerika ba. Yanzu yana Amerika, ina tabbatar ma ana taro da shi na ƙara juna ilimi, saboda duk duniya ta yarda Atiku ne zai iya jan ragamar shugabancin ƙasa domin ya taimaki ma'aikata, 'yan kasuwa, mai wake da shinkafa da duk wani mutum a faɗin Najeriya.
Duk 'yan takarkarin nan ba su cancanta ba kenan?
A waye ya cancanta? Ɗaya ma ba zargi ake zai narke ya bi wannan jago-jagon ba Bola Tinubu, da abincinsa da ruwan shansa da hotel ɗinsa da jirgin da zai hau, hatta jam'iyyar da ya ɗauko ana zargin cewar duk ta Bola Tinubu ce. Na tabbatar ma.
Yanzu ga nan Kashi Shatima ya gaya duniya cewar har ma ya ba da wakilcin mutum ɗaya. Wannan zargin da ake yana nema ya fito fili.
Wannan riga ka ɗinka ba wuya.
To ai wanda ya sa ta ya sani. Saboda haka shi ne ba mun yi jam'iyya ɗaya da shi ba, muka ga zai cutar da mu. Shugaban shura na ƙasa Dakta Malam Ibrahim Shekarau, wanda kai kana Madobi, za ka zo ka ce za ka sai da ɗan ƙaramar hukumar Nasara wanda CV ɗinsa ya fi naka, ya fi kai duk wani ilimi, ka zo kai man kumbiya kumbiya. Har muka shiga wannan jam'iyyar a kumbiya kumbiya muke. Saboda haka ba mu ita a dukunkune, Allah kuma ya fitar da mu, muka ban masa kayansa. Saboda haka ci gaba da matsar wasu daga ciki wanda zai bakanta musu rai nan ba da daɗewa ba, domin wannan zargin ga nan kullum tafiya ke. Yau dai ga mataimakin shugaban ƙasar na jago-jago da ake zargi cewar har ma ya tura wakilci na mutum ɗaya. Su sun ce makafi ne, ba sa ji ba sa gani. Allah kuma ya rufe muku idon ku, ya rufe muku kunnen ku, domin ba kwa ji sai magana wannan jagoran naku wanda ba zai kai ku ga haifar da ɗa mai ido ba, sai dai cutar da ku ya ba ku umarni. Amma yayin da aka zo buƙata ta kuɗi ba zai ce ku ga nasa ba.
Amma da kuma umarnin sauke bi.
A'a, mu umarnin Allah muke bi. Har muka haɗa har muka rabu ba mu taɓa sa wannan abin nasu, wannan jar hular ba. Ka taɓa ganin duk wani ɗan Malam Ibrahim Shekarau ya sa cewa muka ba mu isa mu sa ra'ayin wani ba. A jam'iyya ce mun haɗu.
Ba da zuciya ɗaya kuka shiga ba kenan dama.
Waye ya shiga ba? Mu kuma muka shiga da zuciya ɗaya. Shi ne yake da mummunan nufi. Saboda haka kuma Allah ya koma mar da kayansa, muka fita salin alin, mune musu fatan alheri. Wannan ciniki da ya ɗauka na buɗe shaguna jiha jiha, Bola Tinubu yana gani jago jago, Ubangiji Allah siyar masa, Allah ya bada sa'a. Mu kuma Allah ya biyo Alhaji Atiku Abubakar shugaban ƙasar Najeriya domin a taimaka al'ummar Najeriya, masu ususun jihar Kano.